Bismillahirrahmanirrahim. Manal. Babi na 200. Masu sauraron mu, idan ba ku manta ba, a bayan mun tsaya ne inda muke ce muku. Dole ta ci gaba da renonsa, zuciyarta babu daɗi, ta uwarta babu daɗi. Ga halin da suke ciki akan HIV. Dan ita ma haƙilan na jin hakan ta janye jikinta daga Seluba da Gwaggo. In ta ce ba za su goga mata jaraba ba. Nan ne muka dakata a babin da ya wuce, yanzu kuma za mu ɗora. A yau su Manal suka wuce ƙasar Saudiya ita da Amira na Jima, babban yayansu Yaya Fauzan da AA. Dan har yanzu ne Bras na gidansu suna nema mata mafita ita da uwarta. Sai zariyar asibiti suke, daga ƙarshe suka sami Yaya Fauzan wai za su kai ta Egypt ganin likita ƙwararre. Bai hana su ba, ya ce Allah ya kiyaye hanya. Shi ko babban yaya babu ma wani kwana-kwana ko neman dalili ya gaya masa ba ga inda za su je. Zai ɗaga masa hankali ya ja mata gargaɗi da tuna mata halin da take ciki na jinya da shan magani. Dan har yanzu ko turaka bata koma ba. Duk da dai ta so yin hakan, likitan ne ya kafa mata sharuɗin sai ta kammala shan maganinta. To a yanzu dai tana gab da kammalawar. Sai kuma ga batun wannan tafiyar da take ganin babban yaya ya samu na makalewa. Ta so zuwa ta kai ƙara ma anti, Nuratu ta kwaɓe ta. Ta ce ta ba su su je mana, kwana nawa ne sun dawo. Ta ce ita ma tana son zuwa ta ga Naufal ne. Nuratu ta kalle ta ta ce mata, idan suka dawo ba sai mu je ba? Da sauri Sahiba ta ce mata, ah, da wanne kuɗin? Bayan kin san komai ba mu da shi yanzu? Murmushi Nuratu ta ce mata, shi ne zai biya mana. Mu ma sai mu ce za mu je mu duba abban ko? Shi yaƙi ai ɗan zamba ne. Da wannan karatun Nuratu ta kwantar mata da hankali. Sai dai ita Nuratu tana nata shirin ne, shi yasa bata damu da tafiyar mutanen gidan ba. Hasali ma ta ji daɗi, don haka za ta tabbatar da yin komai yadda ya kamata. Haka kuwa suka wuce suka bar su gidan shiru. Anti duk sai ta ji zaman gidan babu daɗi, gidan sai ya musu girma. Haka masu Sahiba ashe mutane rahama ne. Anti na ba su shawarar dawowa sashin mami, carab Nuratu ta ce to. Kallonta Sahiba ta tsaya yi, dan ita kam ta kasa fahimta da gane me Nuratun take nufi a kwanakin nan take son mai da alaƙar su sashin mami. Ko da ta nemi ba'asi sai Nuratun ta ce mata babu komai. Kawai dai tana jin tsoro ne gaskiya. Ba dan Sahiba ta gamsu ba ta amince. Haka suka tattara suka koma can. Mami za ta yi magana anti ta hana ta, dole ta yi shiru, amma da wasu sahiban sashin ta ya sosa mata zuciya. Abinka da mugu shi ya san makantar mugu, sai ta kasa aminta da su. Da haka ta saka sabuwar mai aikin da su AA ɗin suka kawo tana taimaka musu da abinci da gyare-gyaren sashin saboda kar abubuwan su yi ma anti yawa ta saka musu ido. Sai dai kuma an samu matsala. Don kuwa a yanzu mami ba ta da ko sisin, babu mai aiki ta mata aikin da take so ko da na mugunta ne kamar su Haule. Ita wannan ɗauka ma take taimakon su mami ɗin aka yi aka kawo su gidan, dan daga ƙauye aka kawo ta. Ba ta san abin da ke faruwa ba. Sai dai irin ƙwararrun matan nan ne da komai za su iya aikatawa a kan kuɗi. Tsaf kuma Nuratu ta fahimci hakan, don haka ta fara janta a jikinta. Sannan ta dinga yi ma mami hidima har anti ta ji ta gamsu da Nuratun ta canza ne. Sai kawai ta ce bara ta ɗan je Kano ta je ta ga yara ta dawo. Don duk da dai sun girma suna karatunsu, kuma babansu na kulawa da su da abokiyar zamanta. Sun kuma zo har sau uku sun ga mami, ita ma ya dace ta je ta gansu. Mami za ta nuna mata wai bata isa ta je ba, anti ta kalle ta ta ce mata, a dalilin mi ba gori ba Kamila, idan ba ni ba wane ne zai zauna da ke? Ko kin ga a cikin dangin nan namu wani ya kira ki ko a waya ne ya miki jajen abin da ya faru balle jinya kike ne? Wata kusan 4 ai kya min adalci da kanki ma ki ce na je na gana wa iyalin. Ko kin manta miji ne da ni ma? Shiru mami dai dan kalaman mami sun mata zafi kuma. Ita kuwa anti ta watsar da ita ta shirin da ta wuce ta barta da su Nuratu. Umma da Abba da kansu suka je suka taro zaratan mazajen 'ya'yan nasu da matansu Hajjidda. Cike da farin ciki su AA suka rungume Ummu kafin suka koma kan Abba. Su Manal ma suka rungume Ummu. Sun yi kewarta matuƙa irin yadda baki ma ba zai iya masaltawa ba. Haka ita ma ta yi kewarsu. Ga farin cikin ƙaruwar da aka samu 'ya'yayen nata duka ukun da cikunan su. Shi kanshi Abba wani irin farin ciki yake ji.
Dan ya tabbatar da zuwa yanzu yaransa sun samu farin cikin auren da ya jima yana musu fata da addu'ar samu. Sun sami irin matan da yake fatan ganin su a ƙarƙashin ikonsu. Fatansa Allah ya sauke su lafiya daga alkhairin da suka ɗauka su duka. A tare duka suka duka suka gaishe shi, da sauri ya kalle su ya ce musu, "Haba yaran albarka, ku tashi ku tashi abinku. Mu je mota, kun gaji, a yi gaisuwar a gida." Babu musu suka shiga haɗaɗɗiyar motar da aka zo ɗaukar suka ɗauki hanyar Madina inda su Abban suke. Sosai gidan da su Ummu suke yayi kyau sosai. Ba wani babba ba ne ba kuma ba mai hayaniya ba ne. Ga abinci kala-kala Ummu ta shirya musu. Dama duk yunwa suke ji, don haka babu ɓata lokaci kowa ya je ya cika cikinsa suka ƙoshi, musamman Mamanar. Wadda yanzu san bata wasa da cikinta. Su kuwa su Najima ma abincin sai da suka zaɓa. Musamman Amira, cikinta na da tsirfa, ba komai take iya ci ba. Su Manal ne suka tattara komai zuwa kicin. Duk da akwai mai aiki suka taimaka mata aka wanke komai aka mai da shi inda ya dace. Sai lokacin aka gaggaisa sosai aka ɗaura da fira. Abba babu ruwansa, shi ko kallon 'ya'ya yake musu ba surukai ba. Da haka jansu yake sosai a jikinsa da labarai masu ma'ana. Sani sun gaji Umma ta ce su zo su je masauki a yi firar bayan sun huta. Ba su mun ba don tabbas sun gajin. Musamman ma matan da kowa ke fama da kanta. Masaukin da inda su Umma suke babu wani nisa sosai. Dan da ƙafa ma suka yi musu rakiya har Abba. Sun ji daɗin hakan duk da shi babban yaya ya san wajen dan shi ne ma ya kama masaukin. Haka gidan da su Umma ɗin ke zaune mallakinsa ne. Daga gate su Abba suka juya su kuma suka ƙarasa shiga ciki. Ai yanda kowa ya tafi amsar ki ɗin ɗakuna kowa ya ja matarsa suka shige. Ba su sake jin juna ba sai washe gari. Dama Ummu ta riga da ta cika masu ciki, me ya rage kuma? Sai bacci kawai. Ai kuwa baccin suka sha sosai. Sai washe gari za su tafi gidan Umma yin breakfast suka haɗu da juna. Rayuwar ƙasar Saudiya ta masu Manal daɗi. Don wata irin rayuwa ce mai saka farin ciki da shaƙuwar zumunci. Sai suka ji kamar ma a ce ina ma iya su kaɗai ne kawai. Sun gabatar da umara, sun yi yawo kuma sosai sun yi farin ciki. Dan ma Manal ba ta jin daɗi sosai, da wuriya ce kawai. Har ma su Amira kowace laulayi ya saka ta a gaba. Amma suna daurewa don ji suke kamar makar a koma Najeriya a nan kusa. Dan taltali da soyayya kawai suke samu daga zaratan Ummu. To ashe ma mazan nasu sun shirya musu wani shiri na musamman ne. Dan satin su 3 a Saudiya suka ɗauki Abba da Umma suka wuce wata ƙasar. Abba har da ya musu faɗan ai sun san yawo suka fito, me yasa ba su taho da Nibras da Sahiba ba su ma. Su dai suka lallaɓa shi kawai aka tafi. Abin kamar wasa sai gashi sun zagaye ƙasashe sosai. Don kuwa watanni 5 cif Manal har ta shiga watan haihuwarta. Amira da Najima ma nasu cikin sun fito ana ganin su masha Allahu. Da yake tuni su Ummu sun sake komawa Saudiya don ƙasa uku kawai suka je suka ce su kam sun gaji. Da suka koma Saudiya su ko suka yi gaba. Su ma Saudiya ɗin suka sake dawowa. Hankalin Ummu ya tashi ganin yadda Manal ta yi nauyi sosai. Faɗa Ummu ta fara musu akan yanzu haka Manal ɗin ta koma amma suka zauna. Yanzu ina za su ɗauke ta haka su koma Najeriya? Ai dole su bari ta haihu a nan kawai sannan su tafi. Su duka sun gamsu da hakan. Sai suka sake mimike ƙafafuwan hutawa a Saudiya abinsu. A Najeriya kam tun da su babban yaya suka wuce anti ma ta tafi Kano, mami da su sake ba babu wani zaman lafiya. Ba sa taimaka mata da komai ko da ɗora ta a wilciya ne. Dan yanzu dole a kanta take, saboda ƙafarta da ta samu matsala ba ta iya takawa sam. Ba kuma harbi ne ya ja matsalar ba. Ainihin karai da ta taɓa yi ne a lokacin bikin su Manal take neman zame mata damuwa a yanzu. Babu kunya idan ta zagi Sahiba suke ramawa. A ran da mami ke cika kwana 3 da tafiya sai Sahiba ta saka mai aiki ta dafa mata nama za ta ci. Ta fita zuwa sashin ta ɗauko abu sai ga mami ta fito a ɗaki. Don yanzu ita ma a downstar take saboda babu ƙafafu. Tana gunguro kekenta ta ƙwala wa mai aikin ta kira. Kwada ta fito tana kallonta da idonta ɗaya duk da dai akwai gilashi don dole take sakawa. Saboda rufe muni ido ɗayan da sille ya fasa mata. Duk da dai ya warke sun masa dabara sun rufe shi. Amma babu kyawun gani kuma ba ta gani da shi kwata-kwata sai ake sirrinta shi da gilashin.
Kallon mai aikin nata ta ce mata, "Me yake yi a kicin tun ɗazu ina kiran ki zo ki sako ni a gado um?" Mai aikin na ɗan tuttumbura baki da ya mutsa fuska don ko shakkar mami ba ta ji. Asali ma har rashin kunya take mata. Tana zaune ne kawai don kuɗi, dama ga ta ba yarinya ba. Kallon mami ta ce mata, "Ayya Hajiya, Sahiba ce ta saka ni na dafa mata nama. Ke ma ya kamata kina ɗan ɗaga murya. Kuma kina ƙoƙarin yi ma kanki wani abu, ba wai ki ce komai sai na zo na miki ba kina zaune turus." Sagale mami te tana kallonta. Sai kuma cikin ɓacin rai daga dara da ta zume mata jini ta kalle ta ta ce mata, "Iye, ni kike gaya ma haka kina ƙasƙantacciya 'yar aiki da nake biya? Ko baki san nan gidan mijina ne da 'ya'yana ba ne?" Da sauri 'yar aikin ta tsare ta ta ce mata, "Ake dai biya na ko? Kuma ke ce ƙasƙantacciya wallahi. Dan ko babu komai ni halak ɗina na zo nema. Ba son kashe mijina da kishiyar da ta min halarci ta bani mijina aura dan na handa mai dukiya ba. ‘Ya'ya kuma na mai su dai Hajiya Fatima matar ƙwarai ba naki ba. Dan ni in za a yaƙin duniya na uku za mu tsaya mata ‘ya'ya nata ne, ke kam ga naki can tambaɗaɗɗe Sule yake ko menene? Ke bari ki ji fa. Ni fa ba dan kuɗi ake biya na ba babu abin da zan zauna na yi a nan. Ke bari ki ji fa, ni fa ba daban kuɗi ake biya na ba babu abin da zai sa na zauna a nan. Ki har kina tunanin kina da wani sauran capacity ne a yanzu? Dibe ki fa tamkar wata almajira. Yo banda ma kishiyar taki da ta matsa kika dawo gidan nan har ta ɗauke ni a matsayin mai aiki na miki hidima, da yanzu ai kina bakin gada kina bara wallahi. Dan wannan 'ya'yan da kike tunanin kin haifa ko ƙaunar ganin ki ma ba sa son yanzu, banzar mata kawai. Ko ca kike ban san komai ba ne akan ki ba ne yanzu. To na sani wawiya kawai. Ta juya za ta koma ciki. Sai kawai bakin ciki da zuciya suka kwashi mami ta fusgo matar mutane. Da kike zaune kina fama da ƙafa ɗaya ga ido ɗaya, ina ke ina faɗa da mace mai ji da ƙarfin jikinta ga ta rainon ƙauye. Jikinta ya gini da ingantaccen tuwon dawa da na masara ga aikin gona. Aiko tana jawo ta falle fuskar mami da lafiyayyen mari. Ta kuma shiga jikkarta. Ihun mami ya fargar da su Sahiba. Nan suka shigo da gudu. Tsabar mugunta Sahiba sai ta kulle ƙofa da windows tana faɗin, "Wallahi shi ubanta uwan gala kar ki raga mata. Ki mata lis ki yi komai ba komai ba abinki muna bayan ki." Wannan ziga ta Sahiba ta sake tunzura uwan gale. Nan ta ci gaba da jibgan mami da kyawu. Nuratu kam wata dama hakan ya bata. Da sauri ta nufi ɗakin da suke ta ɗauko sirinji, haka ta ɗibi jinin jikinta tana matsi da baki ta fito da shi a ɓoye. Har lokacin uwan gala na kan mami tana suburbuɗa. Sai kawai ta tamkar za ta taimaki mami a hannun uwan gala ta samu ta danna mata allurar wannan jinin a jiki. Ta ɓoye sirinjin a jikinta sannan ta ƙwaci mamin da ta gama yin lilis sai kuka take yi. Nuna ta uwan gala da ke haki ta kana ta ce mata, "Shegiya munafuka karuwa mai wa maza fyaɗe. Gobe dan Allah ki sake kawo min wargi ki gani. Ke ba ma ni ba kowanne ma'aikacin gidan nan kika sake makallan banza wallahi sai na miki abin da ya fi haka. Bakin ce ke muguwa bace mai bakin hali? To kin samu mai hora ki kuwa a gidan nan. Dan ni ce zan koya miki tarbiyyar da kika gagara samu tun daga ƙuruciya. Kuma idan ƙaiƙayin bakin ki ya ja kika gaya wa wani ko da kuwa Hajiya shi wace da Maimun idan sun shigo ko Hajiya Asiya idan ta zo, za ki sha mamaki. Wallahi suna fita zan sake zane ki." So sai Allah ya tasirantar da tsoron uwan gala a zuciyar mami. Su sayi bakam suka dinga kwasar dariya. Sai ga shigo da Hajiya shi wata shigo mami kasa gaya mata ta yi. Sai ta ce wai faɗuwa ta lokacin sahiba ba sa kusa. Uwan gala kuma na kicin tana haɗa mata abinci. Hajiya Shuwa kuwa har da siwa sahiba faɗa akan su daina nesa da mamun. Su kuma kamar na Allah suka ce insha Allahu za su kiyaye. Haka da Ami ta zo suka tsara ta. Dan Hajiya Shuwa da Ami suna ƙoƙarin su na zuwa duba mami. Ami idan ta zo yau sai gobe ta huta jibi ta zo. Wani lokacin har da Hajiya ya da yara suke zuwa. Hajiya Shuwa kuwa safe da yamma ita da Maimun suke shigowa. Dan ma ita Maimun ɗin ma na fama da kanta dan laulayinta ma mai wahala ne sosai. Shi kanshi Amir duk bayan kwana 2 yana zuwa ya ji me suke buƙata. Duk da kuwa komai sai da su suka ajiye. Ga Arke kullum cikin yi musu hidima yake yi dan a gidan yake kwana ma saboda Nuwaira na Kano. Ummu ta ce kuma bai kamata a bar su mami su kaɗai ba.
Duk da dai akwai masu aiki da security da aka ƙara a unguwar da ma ƙofar gidan nasu. Saboda guduwar Sule daga gidan mahaukata. Ba a san ko abin shiri ba ne wata rana ya ce zai dawo ya cutar da su. Sai dai duk wannan hidimar da su Ammi da Hajiya Shuwa Arke ke yi akan mami ba burge ta suke ba. Kullum cikin zagin su take a zuciya da tsine musu. Kawai dai Allah ya rage ma aya zaƙinta ne ba ta da damar yin wata muguntar gata a tauye. Babu ƙafa babu idanuwa ba kuma ta samu haɗin kan mai aikin da za ta taimaka mata taimata abin da take so ba. Sai kawai ta haƙura. To yanzu ma sai ga uwan gala ta zo da sabon salon da ya karantar da mamin cikin sauƙi. A ɗan tsakanin nan wani irin tsoron uwan gala Allah ya dasa ma mami mai girma a zuciyarta. Magana kaɗan mami za ta yi ko da ba mai zafi ba ce uwan gala za ta mare ta. Bata isa saka ta komai a gidan ba. Sai ya zamana mami ce ta koma yi ma kanta komai da kanta. Dan su Sahiba babu abin da ya shalle su. Sai dai su zauna ma suna dariya da kallon drama ɗin. A karo na farko da mami ke addu'ar anti ta dawo gidan ko su e'e. Amma shiru kake ji. Ko kiran waya anti ta su ne suke ɗauka su ne su hana ta magana. Idan kuma sun bata uwan gala na a tsaye a kanta da bulala idan ta faɗi abin da mai musu ba tana ajiye wayar ta zane ta. Haka ma idan Ummu ta kira suke mata. Kai da abu ya kai kukan kure tsakanin mami da su Wangala su ne suka koma saka ta aiki a gidan. Haka za ta dinga gungura kekenta tana musu hatta girki. Mofin shara. Ana idar da sallar asuba suke taso ta. Haka za ta yi tana kukan zuci don babu damar yin na fili uwan gala da bulala. Sam Arke bai san wainar da ake toyawa ba, dan bacci kawai ke kawo shi gidan. Gari na wayewa yake shirya wuce asibiti sai kuma wani daren. Idan ya shiga duba mami kuma da sassafe tsaf yake samun ta. Don suna daidaiton lokacin shigowarsa ne sai su killafe ta waje guda. Wani lokacin ma su haɗa kayan daɗi a gabanta Nuratu na mata nausa uwan gala na kai kawo. Sahiba kuma na bata abinci a baki. Yana fita Sahiba da Nuratu sai sun bata marika su ce sai ta musu abin da suka yi mata. Haka za ta sako jiki na rawa ta yi don in ba haka ba za ta ji duka a hannun uwan gala ne. Tashin hankali ya sa jininta kullum a sama yake. Ga zuciya ta kumbura sosai har sai da dai dole Arke ya sa aka mai da ita asibiti. Nan ya zauna.
Mijinki ne yake bibiyar matan banza a waje, ko kuma wata ce a waje take so ta ƙwace miki mijinki, ko kuma baƙar kishiya gare ki mai biye-biye. Uwar miji ce matsalarki ko kuma dangin miji. Idan kina fama da waɗannan matsalolin, wannan maganar taki ce. Na zo muku da wani sirri na mallaka mai taken raƙumi da akala. Sunansa kaɗai ya isa ya fallasa miki sirrikan da ke cikinsa. Idan har kin san mijinki yana fita ya nemi matan waje, ko kuma wata ce ta ɗauke wa mijinki hankali, to ki yi amfani da wannan raƙumi da akala. Yanda kika tsani mutuwa, haka mijinki zai ji ya tsani ko da jin labarin zina ma, balle aikata ta. Haka zalika ba kowane namiji ba ne don yana kula mata yana aikata zina ba. To ko da a ce kula-kulan matan yake, kika yi amfani da wannan raƙumi da akalan, zai ji hankalinsa gaba ɗaya ya dawo kanki ke matarsa ta gida. Idan ma baƙar kishiya gare ki, ta hana ki sakat ke da maigidanki, kika yi amfani da wannan raƙumi da akalan, to ko bokanya ce ta haife ta, sai ta ganki ta ƙyale ke da maigidanki. Ina kuma macen da saurayinta ya yaudare ta bayan ya santa a ‘ya mace ya juya mata baya. To ki yi amfani da wannan raƙumi da akalan ki sha mamaki. Ina kuma macen da dangin miji ko uwar miji ta hana ta sakat ita da maigidanta. Ki yi amfani da wannan raƙumi da akalan shi ne maganin matsalarki. Idan har kina fuskantar wulaƙanci, cin mutunci, barazana a cikin gidan aurenki, ko kuma kina da wata matsala da kika kasa gane kanta ko kuma warware ta, ki yi amfani da raƙumi da akala, insha Allahu zai warware miki duk wata matsalarki ta gidan aurenki. Idan kuma mijinki ne baya jin daɗin mu'amala da ke a ɓangaren kwanciyar aure, ki yi amfani da raƙumi da akala.
Domin yana saukowa da mace ni'ima da kuma ɗumi, sannan yana ƙara wa mace daɗi. Ga masu buƙatar sirrikan mallakokinmu iri daban-daban, za su iya tuntuɓar mu domin muna iya aika magungunanmu ko'ina a faɗin duniya, kama daga Nijar, Amerika, Saudiyya, Germany da dukkan sauran ƙasashen da ke faɗin duniya. Sannan idan a Najeriya ma kike, za ki iya yin odar maganinki domin mu kawo miki har inda kike. Idan kuma a garin Kano kike, za ki iya garzayowa zuwa shagona domin ganawa da ni kai tsaye. Ga masu buƙatar magungunanmu, za su iya tuntuɓar mu ta lambobin waya kamar haka: 08142800199, wato 081 42 80 0199, ko kuma 070 68 55 80 96, wato 070 68 55 80 96. Sannan kar ku manta, muna kitso, lalle, makeup, gyaran amarya ciki da waje, gyaran mai jego, gyaran jiki, gyaran fuska. Ga masu buƙatar a koya musu dukkan waɗannan abubuwan, su ma muna koyarwa, ƙofa a buɗe take. Ga mutanen Maiduguri, za su iya tuntuɓar Yaron Gausu domin samun magungunansu. Ga mutanen Potiskum kuma, za su iya tuntuɓar Abbas da ke bakin kasuwa domin samun magungunansu.